الدنيا. وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت، ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع. وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا، لهم شراب من حميم وعذاب أليم، وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا، ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله، كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه، له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا. قل إن هدى الله هو الهدى، وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Alhamis, rana ta Laraba. Yau ga shi da ikon Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun yi ni 7 ga wata na biyu, miladiyar Isa ɗan Maryam 2024, wanda ya daidai da 27 ga wata na bakwai, hijira ta manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1445. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. Muna cikin suratul An'ami, mun kwana daidai aya ta 71. Yanzu nan za mu tashi kan aya ta 72. Allah ya ce wa ana aqimu salata.
وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون.
Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya karantar da mu aya da ta gabata, yanda masu kira sun kasu gida biyu: akwai masu kira zuwa ga tauhidi, akwai masu kira zuwa ga shirka.
Da kuma yadda Allah ya siffanta muna wanda sun kabi masu kiransu zuwa ga shirka, sai Allah ya siffanta kamar mutum ne wanda shedannu sun ka samu iko a kansa, sun ka tafi da shi mafi nisan wurin da ko an yi kira ne baya shi. Mutanen kirki masu da'awa, masu kira akan tauhidi, suna kira ne saboda ya yi nisa, sautinsu baya kai mishi. To shine misalin mutunan da ya bi shirka, duk yadda za a kira ne akan tauhidi ya yi nisan da baya jin kira, sai wanda Allah ya tsaye. To duka Allah ya muna misali kamar yadda bayani ya gabata. Kuma annabi ya ƙara karantar da su cewa wa umirtu linuslima li rabbil alamin. Mu musulmi ai mana umarni mu miƙa wuya ga Allah ubangijin halitta. A bana gaba kuma wa ana aqimu salata, ayi umarni gare mu na cewa mu tsayar da sallah. Mu musulmi Allah ya umarni gare mu na mu tsayar da sallah. Wattaquhu, kuma mu kiyaye dokar Ubangiji, mu ji tsoron sa. Wa huwa allazi, Allah shine wanda ilaihi tuhsharun, zuwa gare shi za a tara bayu na farko da na ƙarshe, a tara su wuri guda. Na'am.
وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون، قوله الحق، وله الملك يوم ينفخ في الصور.
Gaskiya ne.
عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
Allah ya ce wa huwa allazi, Allah shine wanda khalaqa samawati wal arda, ya halitta sammai bakwai da kuma ƙasai bakwai. Allah ya halicce su bil haqqi, da gaskiya, ma'ana domin a yi gaskiya, domin aikata gaskiya. Allah ya ce wa yawma yaqulu, kuma ranar da Allah zai faɗi kun, cewa al'amari ya kasance, fa yakunu, sai ya kasance yadda Allah yake so. Wallahi alƙiyaman nan mu ne ke ganinta da nisa, ga Allah kusa take, saboda da ya ce kun, shikenan an ƙare. Inna ma amru idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Komi na Allah haka ne. To alƙiyaman ma Allah ya ce wa yawma yaqulu kun fayakun, ranar zai faɗi cewa kasance sai ta kasance. Fa idza hum bisahira, sai dai mutane su ga kansu bisa ƙasa, an tayar da su saƙon ɗai. Allah ya ce qauluhul haqq, magana Allah, zancen Allah zance ne na gaskiya. Duk abin da Allah ya faɗa babu shakka a cikinsa. Allah ya ce walahul mulku, Allah shi yake da mulki, yawma yunfakhu fis suri, ranar da za a yi busa a cikin ƙaho. Tambaya, Allah ya ce shi yake da mulki ranar da za a yi busa a cikin ƙaho, Israfil zai yi busa a cikin ƙaho. Allah ya ce wannan rana shi yake da mulki. Tambaya, duniyan mallaka wace? Ta Allah ce. Wa inna lana lal akhirata, da duniya da lahira Allah ce duk da hannun mu take. To amma dan me Allah baya alfahari da duniya, baya bugawa da duniya? Saboda duniya Allah ya raba ya ba kowa, yana da inda yake mallaka. Duk yadda kake ganin mutum, ko da mahaukaci ne, yana da abin da ya mallaka, mallaka shi ce, mulkin shi ne. Mun bayyana ko? Kowane irin mutane, kowane irin mutane kake gani suna da abin da Allah mallaka musu. Shi yasa Qur'ani sai Allah ya karantar da mu cewa wa qala al maliku tuni bihi, mai mulki ya ce a zo min da shi. Allah yana tabbatar da akwai masu mi, akwai masu mulki. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka, kina Allah yana ba su.
Alƙiyama an gane. Domin Allah zai tambaya limanil mulkul yau. Nan duniya akwai masu mulki, to yanzu alƙiyama limanil mulkul yau, wa yake da mulki a yau? Da Allah gwamnan garin ku shi daga hannu, ko shugaban kasa bai daga hannu, wallahi ba wanda ya isa magana ma, ba mai iko shi magana, ba mai iko shi magana. Yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa, magana ma sai ai maka izini. To ina zancen mulki? Da shi yasa ɓangaren alkiyama sai Allah ya nunna mulki nashi ne ya kaɗe ta gare shi kawai. Amma duniya Allah ya raba ya ba mutane, tare da cewa duniyan ma mallaka Allah ce, mulki Allah ne. Da shine Allah ya ce walahul mulku, Allah shi yake da mulki, yawma yunfakhu fi suri, ran da za a yi busa a cikin ƙaho. Alimul ghaibi wash shahada, Allah shine masana abin da yake koye, wash shahada, haka abin da yake bayyane. To wanda ya san abin da yake ɓoye, ai abin da yake bayyane min babu aula. Allah ya ce wa huwal Hakim, Allah shine gwani mai hikima, al-khabir, mai ba da labari. Na'am.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
To bayan Allah subhanahu wataala ya karantar da mu iri yadda annabi yake ta gwagwarmaya da mushrikai, annabi na karantar da su tauhidi, su ko suna bayyanar da shirka, suna son da wannan shirkar tasu za su yi kwantar da tauhidi. Amma daga cikinsu suna riya cewa su suna akan hayya ta Annabi Ibrahim alayhi salam, wasu ma akan hayya Annabi Ibrahim su, wanda ka san dukkanin milal, dukkanin masu aƙidodi, ƙungiyoyi daban-daban, kowane yana bugun gaba da Annabi Ibrahim alayhi salam. Yahudu suna buga gaba da Annabi Ibrahim nasu, Kirista ma haka, to har mushrikai haka. To sai Allah na karantar da su, in kun ci hayya Annabi Ibrahim kuke, to shi Annabi Ibrahim gwagwarmaya yake yi da shirka. Shirka ba hayya shi bace, tauhidi shine hayyarsa. Kenan ikirarin ku ƙarya ne kuke yi. Da shi yasa sai Allah koro wannan kisa ta Annabi Ibrahim domin ya zayyankan hujja da dukkanin wasu masu dangana kansu da Annabi Ibrahim alayhis salam. Ga tafarki Annabi Ibrahim, tauhidi tsintsa. Da shi ne Allah ya ce wa idh qala Ibrahim, ya manzan tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka tunatar da al'ummarka sa'ilin da Annabi Ibrahim ya faɗa li abihi ga babansa Azara. Allah ya ce li abihi Azara. Tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya faɗa ga baban shi Azara. Sunnan ma annabi ta karanta da baban Annabi Ibrahim Azara. Annabi ya ce sa'ilin da annabi zai ganin Annabi Ibrahim zai ganin baban shi Azara ranar alkiyama. To amma wasu daga cikin maluma sai ga suna cewa ba baban shi Azara ne. To Qur'ani ya ce, sunna ta ce, min naka. To shine Allah ya ce ya faɗa ga baban shi Azara, ya ce atattakhidhu asnaman aliha, yanzu ya kai baba zaka riki gumaka su kasance aliha, su ne abin bauta gare ka, su kasance allolinka, ka bar Allah da ya halice ka. Kamar da ya bayyana a cikin wata aya, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Na'am. Ya kai baba, dan me kake yin bauta ga abin da baya ji, baya gani, baya wadatar da kai ga komai ga Ubangiji, ba abin da ya yi maka? Da shine Allah ke karantar da mu yanda Annabi Ibrahim yake jan hankalin babansa, kuma da kalmomi masu laushi, ya abati, ya abati, ya abati. To nan Abinda za mu fahimta a cikin wannan aya ko wannan kissa farkonta, kun ga Annabi Ibrahim yana yin nasiha gawa ga babansa. Shi yasa nasiha wani lokaci tana tashi daga ƙasa ta yi sama, ɗa shi ma uba, wani lokaci kuma uba shi ma ɗa, kamar yadda Luqmanul Hakim ya yi ma ɗansa, kamar yadda za mu gani misali ayata abin nan can gaba. To ashe ana nasiha ga kowa, ɗan uwanka yana abin da bai dace ga mai nasiha, ko da babanka ne, to balantana ɗanka. Irin yanzu yadda aka bar ragama ga yara ƙanana ana ta ganin zamani ne, kun ga abin da zamani yake ta haifarwa. Yara matasa ga suna suna ta lalacewa, suna ta zama bare, suna ta zama mashaya, suna ta kisan kai. Kuma uwaye su ne ummul khaba'is, su sun ka suke ragama ga ɗiya suna cewa zamani ne. Duk wanda ya ce zamani ne zai haɗu da Allah, dan shi Allah shine zamani. Eh, kenan kiyo ne Allah ya ba mu, kowane ɗiyan da Allah ya bashi kiyo ne an ka bashi. Duk wanda yake iya ƙoƙari to sai Allah ya kama mishi, sai wanda Allah bai kaddar shari'a gare shi, kai iya ƙoƙarin ka, amma kaso 90 cikin 100 uwaye su ne sanadiyar lalacewa ɗiyansu. Allah ka kare mu. Na'am, sai ya ce waƙa zalika inni araka wa qaumaka, kun karanta ba ko? Yace inni araka wa qaumaka, ya kai baba ina ganin kai da mutananka fi dalalin mubin, kuna cikin bata mabayyaniya. Dan bayyane ne abin, ya kai ka sassaka abu da hannuwanka kuma ka komo kana bauta mishi. Wannan bata ce mabayyaniya, ko ba haka ba? Na'am.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض.
Saboda me?
وليكون من الموقنين.
Allah ya ce wa kazalika, haka dai yanda ake labarta maka. Allah ya ce nuri Ibrahima, mun ka nuna ma annabi Ibrahima malakutas samawati wal ardi, mulkin samai da abin nan da kasai. Idan aka ce malakut, kamar ka ce al mulku, sun ka ce wal wawu wat ta'u lil mubalagha, da ta'un da abin nan da lamun da ansa duka lil mubalagha ne. Al mulku ko ake ne. Mun fahimta ko? To shine Allah ya ce haka mun ka nuna ma annabi Ibrahima mulkin samai da kasai, wal yakuna min al muqinin, domin ya kasance cikin masu yaqini. Ya ce mulkin samai da kasai, kamar yadda Mujahid ya ce tun daga nan ƙasa Allah nuna ma Annabi Ibrahim har sama ta bakwai, sama ta ɗaya ga ta, sama ta biyu ga ta, sama ta uku, sama ta huɗu, sama har sama ta bakwai. Su ma ƙasai haka Allah nuna mishi. Ƙasan ma sai Allah nuna mai ƙasar da take shin hide daban-daban ce. Nan idan aka sa shi bika tana amfani, nan kaza take, nan kaza, nan kaza, duk sai Allah nuna mishi. Duk wani ma'adanai duka Allah nuna mishi wannan. To amma ku diba ku gani, duka wannan bai kai matsayin shugaban halitta ba, Annabi Muhammad. Shi Annabi Ibrahim Allah ya nuna mishi, amma shi annabi an kai mi'raji da shi. Da an kai Isra'i tun daga nan Makka har zuwa Baitul Maqdis, shi ake kira Isra'i, tahiyyar ƙasa, tahiyyar dare, yana bisa buraka tasa. Daga nan kuma Baitul Maqdis su an kai mi'raji, an ka taka sama. Duk sama in ya zo sai ya tarar da manzo duk sama, haka yadda an kai sama ta bakwai. Shi gani na yaƙini gashi komi Allah nuna mishi. Allah nuna mai komi ya gani. As-sidratul muntaha sai da Allah gwada mishi. Shi kaga ba wanda kai ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai. Kuma cikin dare guda malam. Dare guda. Dare guda. Shi yasa wannan abu ya sha hankalin mushrikai. Tun da ta yadda za a yi daga nan Makka zuwa ƙasar Sham, fataken da suke turawa da kasuwanci sai su yi kwana 40 tahiya da komo kake a komo. Amma ga annabi ya ce dare guda ya ta ya komo, kuma an farlanto mai, kuma ba wai daga nan Sham ba har sama wai har ta bakwai. Kaga abin mamaki. Sai abin ya kama hankalinsu, sun ka ce to yau duk mai gaskata ka sai ya karyata ka, kai dai yau duk mai gaskata ka ya karyata ka.
Sun ce Abubakar ma da ke ɗan bagin di yana jin wannan magana kare ta kaza shi. Suna jin mutane su waje suna tafi da Abubakar. Ana haɗuwa sai na Abubakar an ce to ka je abokin ka yadda ya ce. Wai daren nan na jiya wai an tahi daga nan wai zuwa Baitul Maqdis, kuma ba daga nan wai zuwa har sama ta bakwai. Abubakar ya ce ba shi faɗi wannan, sun ce ƙwarai ko su aka ya karyata. Sai ya ce to da zai faɗi magana he da wannan na gaskata shi. Daga nan samu suna Siddiq, wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi. Annabi gashi ya zo da gaskiya kuma Abubakar ya gaskata. Kuma duk da wannan ba su yarda ba, sun ka ce to tsaya, mun san dai ba ka taba zuwa ƙasar Sham ba. Muna son masallacin Baitul Maqdis ka nuna mana ƙofa nawa gare, finetar nawa gare, ya ne shi ya ne shi ya ne shi. Annabi ya ce shi ne tambayar ku, sun ce eh, yanda nake ganin ku haka haka Allah nuna Baitul Maqdis. Duk abin da suka mai tambaya shi ba su amsa. Ƙofa kaza shi ba su amsa, finetar kaza shi ba su amsa. Yace kai ba ku za ku ji wanda kun ka tura da fatauci da wane da wane da wane da wane, wane ma raƙumi ne sai da ya ɓace ya ta neman shi, ya zaka tambaye shi. Kuma subahin na yi, sahiya na yi, rana na hitowa suna shigowa, kuma wane shi a gaba. La ilaha illallah. Shirin lokaci kawai ake yi. Subahin na yi sai sun ka haye itace. Wasu ga su kure shi suke so. Ta ya ce da rana ta hito, rana na hitowa suna zauwa, kuma wani shi a gaba sun ka haye itace. Sai guda ce ga rana can ta hito ha, sai guda ce wallahi ga wani can kamshi a gaba. Amma har da haka ne sun ce kai wannan ɗan da akwai sihiri. Suka ce wannan da akwai sihiri gare shi. Kadi ba gani. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu nur min nur. Allah ka ba mu hasken imani. To shine Allah ya ce wal yakuna minal muqinin. Duka mun nuna ma'ana Ibrahim wannan ne domin ya kasance cikin masu yaqini. Na'am.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
To Annabi Ibrahim alayhi salam zamanin shi ya haɗu da jarabobi daban-daban. Saboda ƙasar shi da ya tashi Iraki ne yake, ƙasar Iraki, nan ne ƙasar shi ta aihuwa. To ya tarar da mutane daban-daban. Kun ga dai farkon harin ga gidansu, baban shi suna bautar gumaka. To bayan masu bautar gumaka akwai masu bautar tauraro. Su tauraro ne suke bauta malam. Ina haka in dare ya shigo, kun ga tarmamu na bayyanuwa, to su ibada suke ne. Kuma akwai su kuma masu bautar wata, akwai masu bautar rana. Kuma ƙara da ƙaro na Bahaushe ga Namarud ya ce shi Allah ne gaba ɗaya. Kuma Annabi Ibrahim shi ɗaya gwagwarmaya da su, shi kaɗai malam, shi kaɗai. Shi yasa malama sun ce da mutum yana ƙasar da take ta arna babu musulmi ko ɗai, inda ya tsarkake niyyar shi sai Allah ya kame shi mafita. Ya sun ce saboda ga Annabi Ibrahim ya tashi ƙasar shirka, ba wanda an musulmi shi ɗaya ne, sai Annabi Lutu da ya imani da shi. Annabi Lutu saboda ta gazan shi ne. Sai matar shi Sara, Saratu, su bi ne kawai, su bi ne kawai. Abinda Allah ya ce fa amana lahu Lut, Annabi Lut ya imani da shi yana yaro matashi. To yanzu kamar mu kalla Annabi Ibrahim zai yi gwagwarmaya da dukkanin wannan mutane. To shine Allah ya ce falamma janna alaihi lailu, lokacin da dare ya lulluɓe shi da duhu, ma'ana dare yayi, ra'a kokaban, sai ga tauraro wanda ake kira Zahara, kamar da sauran maluma tafsiri sun ce. To ita wannan Zahara idan ta kullo Kun san Allah ya kire ta ko ya kire tauraro da cewa masu kullowa, ya ce was sama'i wat tariqa wa ma adraka mat tariqa, ya ce an-najmu as-saqibi. Allah ya ce ina rantsuwa da sama da kuma mai bullowa. Menene sanar da kai mai bullowa? Allah ya ce tauraro ne mai haske. To ashe kaga da dare yayi duhu, tauraro suna bullowa. To ga masu bautar tauraro sun doge suna wannan bautar tauraro, sai zo wurinsu. Ƙala ya ce musu haza rabbi, yanzu wannan shine Ubangiji na, bi za'amikum, akan riyawarku, wannan shine Ubangiji na. Ya faɗi wannan zance ne domin inkari da abin da suke bauta, ba wai yana mai yaƙini ba ko yana mai shakka cewa tauraron nan shine Ubangiji. A ya shiga cikin su ne domin ya nuna musu kuskura abin da suke aikatawa, domin ya karantar da su wannan abin da suke bauta ba bai cancanci bauta ba, saboda ya san da an ɗibi lokaci ya ɓace. To shine ya zo yana ce musu haza rabbi, wannan shine Ubangiji na, ala za'amikum kenan abin za ka kaddara, ala za'amikum akan riyawarku. Kaga ya ce mai eh ko kware shine Ubangiji. Allah ya ce falamma afala, lokacin da tauraro ya buya, daman da an ɗibi lokaci ya koyewa yake, da hashe na safiya ya shigo, kaga tauraro ya ɓoye ko. To shine Allah ya ce falamma afala, lokacin da tauraro ya ɓoye ba a ganin sa yanzu, qala sai ya ce musu la uhibbul afilina, ni ba na son abin bauta wanda yake boyewa, abin bautar da yake boyewa ba na son sa. To in tashi buƙata fa sai kaga yanzu ya sanya musu shubha, za su koma shakka ko ba haka ba, tunda sun ga ya zo kamar sun samu mabiyi, to kuma ga abin da ya faɗa gare su, kaga da yawa daga cikin mutane za su yi tunani, haka ne wa abin da ke boyewa ba a ganin shi, ai akwai matsala. To yanzu ya bar su saboda wata zai bayyana. Shi na malama sun ce yanzu wannan dare da ake ya bar su, to kuma yanzu gobe sai tunkaro su. Damun shi mai da'awa haka ne yake, iya bayani kan gaza kan kaza, ya ga mutane sun fahimci, ko kuma a ƙare bayani, a ƙara wani bayani. In mutane kala kaza ne, in ka faɗi laihi kala kaza, kuma sai ka bayyana wani. To yanzu gashi ya bayani akan masu bautar tauraro, kuma yanzu gobe ta yi sai tunkaro wasu daga cikinsu. Shine Allah ya ce
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين.
Allah ya ce falamma ra'al qamara, lokacin da Annabi Ibrahim ya ga wata bazigan ya bayyana haskensa, kaga hasken wata ko ya na tauraro. Kala sai ya ce musu haza rabbi, ya zo wajen masu bautar wata su ma ya ce musu haza rabbi, zaka kaddara wancan bayani, ala za'amikum, yanzu akan riyawa ku wannan shine Ubangiji na. Kaga za su ba shi amsa ko su ce ƙwarai. Allah ce falamma afala, lokacin da tauraro, lokacin da watan ya ɓuya, sahiya ta yi kenan, babu zancen wata. Ƙala sai ya ce musu la illam yahdini rabbi, har idan Ubangiji na na gaskiya bai shirar da ni ba, la akunanna min alqaumi dhallin, zan kasance daga cikin mutanen suke batattu. To wannan zance mal ya ce wa fihi ta'ridun liqaumihi bi annahum ala dalalati. Wannan shine ke karantar da kai ya gitto akan mutanensu ne domin ya nuna musu suna akan bata. Dan gashi ya ce har idan Ubangiji na na gaskiya bai shirar da ni ba, zan kasance cikin mutane batattu. Kenan ya nuna musu hakaice akan me suke. To amma yanzu inda kai tsaye ne zo musu kuhon ga bata ne, bata ne, kaga ba su saurare shi. Amma yadda ya ba su lokaci gashi tare da su, saboda ya san wata zai bace, Sai ce kai, idan Ubangiji na na gaskiya bai shirya da ni, zan kasance cikin mutane batattu. Saboda ga wasu can masu bautar tauraro, ga masu bautar wata, kai, idan Ubangiji na gaskiya bai shirya da ni ba, zan kasance cikin mutane batattu. Kaga su ma ya bar su akan shubha, yanzu za su ta shakka. To yaron ga akwai magana ta kaza kaza, kun san gaskiya da mun shiga zuciya take yi, sai dai daga baya mutum ya bijire. To yanzu gashi ya bar su kuma sai tunkari suwa.
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا.
Gaskiya ne.
وما أنا من المشركين.
Allah ya ce falamma ra'a shamsa bazigatan, lokacin da ya ga rana bazigatan, ga ta nan ta bayyana da haskenta, kusa rana in za ta hito ya shawa sai ta bayyana da haske ga nan, kuma kaga girma gare ta wannan lokaci. To da ya ga rana ta hito irin haka, ƙala sai ya ce haza rabbi, yanzu wannan shine Ubangiji na akan rayawarku. Ya ce ko haza akbar, wannan shine mafi girma, ma'ana haza akbar min al-kawkabi wal qamari, wannan shine mafi girma hiye da tauraro, hiye da wata. Kaga daga nan yanzu su ma sai ya mushi ba, eh, haza akbar, wannan shine mafi girma. Kenan za su ga yaron ga kenan ya gano gaskiya, yana yabon Allah mu ko. Allahu akbar. Allah ce falamma afalat, lokacin da rana ta hadu ta buya, kala ya ce ya qaumi, ya ku mutane na. Kaga yanzu gaba ɗaya kenan, ya qaumi, tun daga masu bautar gumaka gidansu da sauran mutanen da ke bautar gumaka, da masu bautar tauraro, da masu bautar wata, da wannan masu bautar rana, duka ya game ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, inni bari'un mimma tushrikuna, na barranta, ba ni ba abin da kuke shirki da shi, ba ni ba abin da kuke hada Allah da shi. Inni wajjahtu wajhiya, ni na huskantar da huskata, lillazi fatara samawati wal arda, zuwa ga wannan wanda ya kage halittar sammai bakwai da kasai bakwai, hanifan, tauhidi tsintsa babu shirka, shine hanifan. Eh, to kaga wannan bayani duka tun daga masu bautar gumaka sun san ba gumaka sun kage halittar sammai da kasai, masu bautar tauraro sun san ba su sun kage halittar sammai da kasai ba, haka masu bautar wata, haka masu bautar rana. Shi yasa ya ce na huskantar da huskata zuwa ga wannan wanda ya kage halittar sammai da kasai, kuma hanifan, tauhidi tsintsa babu haɗe da shirka. Shi yasa mai ƙara bayyana musu cewa ma ana minal mushrikina, ni babu ne daga cikin mushrikai. To kun san millatul kufri millatu wahida. Kahirai duka na duniya, da jajayensu da babbakunsu da dogayensu da gajerunsu da hausawansu da larabunsu da wani iri na, suna haɗa kai lokacin da za a gwagwarmaya da tauhidi. Ilimin fahimta. Idan suna rarrabe ana zaman lahiya, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Zatanka sai kaga haɗe suke suna son juna, amma Allah ya ce wa qulubuhum shatta. Suna haɗa kai lokacin da sun ga za a yaƙa su, to wannan lokaci su haɗa kai wuri guda. Ko da ba abin mutum su guda ba, suna haɗa kai wuri guda. Yadda mun fahimta. To shi yasa yanzu Annabi Ibrahim ko da an ka jima duka mutanensu tun daga masu bauta gumaka, haka masu bautar tauraro, haka masu bautar wata, haka masu bautar rana, Allah ya ce wa hajjahu
وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان.
ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا. وسع ربي كل شيء علما. أفلا تتذكرون؟
Allah ya ce ana nan ha wa hajjahu qaumuhu, sai mutanansa sun kai jayayya da shi, sun kai gwagwarmaya da shi, sun kai fito na fito da shi. Kuma nan da an ce wa hajjahu qaumuhu, kar ka ce munazara ce ta ilimi. A'a, to mu in kaza za ka mun za mu ɗauki mataki akan ka, tun da ba su kwantar da shi. E ba ka fara hada abin da ake bauta da ubangijin da yayi halitta, ko ba haka ba? Tunda magana da ya musa cewa wanda ya kage halittar samai da kasai dukkanin sun ba da ci sun sa an kare, ba su iya jayayya da shi. Amma na wahajahu qawmu, barazana suke mishi ta kisa. Shi yasa uwayensa masu bautar gumaka kun ga yadda sun kai mishi, sun ka yi mai barazana za su kashe shi, ko ba haka ba? Ku kashe shi ku taimaki allolinku. Wai a kashe shi a taimaki alloli. To Allah ya an taimaka mai? Wani irin Allah ne? La ilaha illallah. Kuma za mu ga da duk abin ya sha ƙarhinsu, su yi mai barazana, su yi mai barazana. Da lokacin da sun ka nuna shi da Namarud, wanda shi zai kashewa ba a huta, tun da su abin ya yi ƙarhinsu. Da shi ne Allah ya ce wa hajjahu qaumu, sai mutane sun kai jayayya da shi dangane da sha'anin tauhidi. Allah ya ce kala ya ce musu atuhajjuni fillahi, yanzu za ku yi jayayya da ni cikin sha'anin Allah, wa qad hadan, alhali Allah ya shirya ni akan tauhidi, Allah ya shirya ni akan tafarki miƙaƙƙe, ku ce ku yi jayayya da ni? Ya suna mai barazanar kisa, za mu kashe ka, ko ku wannan alloli idan kana shiga gonarsu to za su halakar da kai. Sai ce wala akhafu ma tushrikuna bihi, wallahi ni bana jin tsoron abin da kuke shirki da shi. Wannan allolin naku gaba ɗaya wallahi ce bana jin tsoron su, illa ay yasha rabbi shay'a, sai abin da Ubangiji ya so na wani abu. Ma'ana na abin da Ubangiji ya so wani abu, illa idza arada bi ay yusibani shay'un min al-munkari, sai ho abin da Allah ya ga dama ya jarabe ni da shi daga gare shi, amma ba gare ku. Ku ba abin da kuka iya, gumakan ku ba abin da suka iya. Wannan shine tauhidi wallahi. Duk mutumin da yake da tauhidi baya jin tsoron kowa sai Allah. Duk wanda zai ma barazana na cewa za su yi ma ishi, za su yi ma kaza, wallahi ba abin da suka iya. In ka ga mai tsoro sai hulu. Kun san hulu? Ba hulun da mun ka saba da shi ba. Ka san Bahaushe iya ce hulu wanda bai dama dagunma. To da shari'a an ce hulu wanda baya azkar. Wanda baya azkar kawai shi ɗaya zai tsoron barazana. Shi ɗaya zai tsoron barazanar mushrikai. Amma wallahi idan ka riƙe tauhidi na sahi, in ka riƙe azkar na sahi da marici, ba abin da za a yi maka. Shi yasa mu riƙe azkar, mu riƙe Allah. Wallahi duk wasu masu kulle kulle ba abin da suka yi. Wallahi yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Inda Allah ya so gare ni na Allah ba daga gumakan ku ba. Yace wasi'a rabbi kullu shay'in ilma, Ubangiji na ya yalwaci komai da ilimi. Kenan duk abin da za ku kulla gare ni Ubangiji na ya sani zai kare. Kuma ku sani, afala tatadhakkarun, shin ba za ku yi tuntuni ba ku gano girman Ubangiji? To har ba su bari ba, wai barazana za su ci gaba da bishi. Ya shi yasa ma sai ce musu
وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون؟
To sun ga ci gaba da mishi barazana na cewa za su kashe shi, za su ɗauki mataki a kai.
Har idan baka bari ba, har baka bar aqida ka ba, har baka bar wannan da'awar taka ba, in ko baka bari ba ka san abin da zai biyo baya. Sai ce musu, wa kaifa akhafu, wai ta kaka ma zani jin tsoro ma asharaktum bihi, abin da kuke shirki da shi. Ta kaka zan jin tsoro abin da kuke shirki da shi, ma'ana ta kaka zan jin tsoron allolin ku ta kaka. Ya ce wala takhafuna, ku ba ku ji tsoron annakum ashraktum billahi, ku ba ku ji tsoron kuna shirki ga Allah ba, ni zan jin tsoron abin da kuke bauta kuka haɗa Allah da shi. Wannan zai rashin hankali. Ma'ana ku ba ku ji tsoron Allah ba na zai kama ku saboda kun haɗa shi da wani cikin bauta, shi da yake da iko azizun muqtadir, ku ba ku ji tsoron shi kama ku waɗanda allolin naku da jin tsoro. Wannan ya rashin hankali. Yace abin da ma malami nazil bihi alaikum sultan, abin da Allah bai sabkar da hujja da wani dalili ba akai na ku bauta mai, amma ku riga kuna bauta, ba ku yi tsoron Allah ba, ni da jin tsoron abin da kuke bauta. Sai ya tambaye su, ya ce in tambaye ku, da ni da na riƙe Allah ni dai shi dai, da ku da kun karki wani Allah, fa ayyul fariqaina ahqqu bil amn, wane ɓangare ne daga cikin wannan bangarori guda biyu a haƙƙo ya cancanta bil amn da aminci? Wanda ya riƙe Allah dai shi ya cancanta da aminci, ko wanda ya riƙe wani abu wanda ba Allah ba? Allah ko yanzu duniyance duk ɗan kasuwan da ya riƙe Allah shi ɗai ya san komi daga Allah ne. Duk yadda sana'a ta ja baya za ka same shi cikin nutsuwa, saboda ya san Allah ne ke ba su kuma shi ya jarabe shi. Ba ka gani gidan bokaye, balantana ka ne kullum rikici. Amma wallahi duk wanda aka cewa wani wallahi ta tsaye, jehe ka ne an kai, binne ka ne an kai, kaza ne an kai ma, Allah kullum hirgice ka gare shi, babu nutsuwa gare shi. Yau ya tai can, ai a ce wancan malami bai da kai, wancan ya yi shi, ka gane can ya hin da yau ka san mahaukaci, babu aminci. To wannan wa kenan. To ina da wanda su Allah sun kabare su suna shirka, babu nutsuwar tarrasu. Ashe aminci yana nan da wanda ya riƙe Allah shi dai. Duk wanda ya riƙe Allah shi dai, ya kaɗaita Allah da bauta, duk abin da ya samu ya san daga Allah ne. To natsuwar shi ba dai ba ne da wanda yake dan shige-shige, ba su da gani. To shine ya ce fa ayyul fariqaina ahqqu bil amni, wace ƙungiya ce ko wane ɓangare na daga cikin wannan bangarori guda biyu a haqqu ya cancanta bil amni da samun aminci da natsuwa da kariya daga Allah? Ku faɗa min in kuntum ta'lamu, inda kun sani. To ko ba su ba da amsa ba, Allah da kai ne ya ba da amsa. Shi yasa Allah ya ce
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
In ma baka sani ba, ko in ma sun yi ba da amsa, saboda wannan at-tahakkum ne, ba su iya ba da amsa saboda abin ya kai musu inda kai, ko ya ta ci su, su da kansu sun san wanda ya riƙe Allah shine ke da aminci, amma duk wanda ya riƙe abin da ba Allah babu aminci tare da shi. To in ma ba su ba da amsa ba, Allah ya ce wanda sun kai aminci allazina amanu, su ne wanda sun kai imani da Allah shi dai, walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su garwaye imanin su ba da zalunci, ma'ana ba su garwaye imanin su ba da shirka. Wallahi shi yasa kullum muke karantar da junanmu, ka riƙe Allah kawai. Wallahi ba wani malamin da ya iya maka abin da Allah bai baka ba. Duk da shi an ce ga wani malami can, kamar yanda wai yanzu nan cikin garin nan namu na Tawa, idan kana sauraron gidajen radiyuka sai ga kan ba kasan musulmi ba, kaga wai an ba malumman cibba dama suna talla shirka. Duk abin da Allah ne ke yi sai ka ji mutum ƙarara ya zo yana talla har da haɗin inda yake. Duk abin da ake rasawa sai ka ji mutum ya zo shi na cewa su suna ba su, kuma masu gidan radio sun ba su dama ana sa tallace-tallacen. Mi za ku faɗa ma Allah? In kun zo mi za ku ce ma Allah?
Duk abin da za a ba ku mina na ba ku kishin Ubangiji. Yaushe mutunan da shi na talauci ne kawo shi garin nan, bida ta kawo shi, ba dan gari ba ne. In yana yin abin da yake bai sa gidan shi mutanensu, amma dan su rena hankalin mutane saka cikin gari su a taimaka mutane tallar shirka, kuma an gaza magana, hukuma suna ji, ku ƴan gidan radio musulmi kuke, ana sa tallata, kaga mutum shi na tallawar shi ke kaza, shi ke kaza. Aihuwa Allah ɗaya ya ba da, to ya ba da aihuwa. Arziki Allah ɗaya ya ba da shi, ya ba da arziki. Mulki Allah ɗaya ya ba da shi, ya ba da shi. Lahiya Allah ke kawai ya ba da ita, ko ya ba da lahiya. Kaga ana ƙetare iyaka cikin tallace tallace, kuma ƙasan musulmi, kuma ku ƴan gidan radio musulmi. Allah mu ji tsoron Allah, za mu haɗu da Allah. Kowa wanda Allah ba wannan ni'ima ta duniya, sai Allah ya tambaye shi akan ni'imarta, sai Allah ya tambaye ka akan ni'imarta. Mu ji tsoron Allah, duk wani abu wanda zan sabon Allah ne a bar sa shi gidan radio, tunda ku musulmi ne. Ko ga ana sa wa'azuka Kirista, cika wannan bai dace ba wallahi, cika wannan bai dace. Bai da kuɗi sai ya kai mutum mahalaka. Kai musulmi ne, kuma sai Allah ya tambaye ka goyon bayan da ka ba addinin musulunci. Sana'a ka, tunda kai musulmi ne, sana'a kamar musulunci ce. Duk abin da zan shirka ne a yi waje da shi. Shi mu ji tsoron Allah. To shine Allah ce masu imani, allazina amanu, su ne masu imanin da walam yalbisu imanahum bi zulmi, kaga ba su garwaye imanin su ba da zalunci, ma'ana ba su garwaye imanin su ba da shirka. Allah ya ce ulaika lahumul amn, wannan su ne masu samun aminci duniyar su da lahirarsu. Allah ya ce kuma wa hum muhtaduna, su ne shiryayyu. Allah ka samu cikin su. To wannan aya lokacin ta sabka, abin ya tsananta ga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai suna ganin wane ne daga cikin su wanda bai zalunci kanshi ba? Sai suna ganin kowa daga cikin su ya zalunci kanshi. Ko kuma san zaluncin kai wanda suke nuhi? Mana so da yawa za ka gani wasu sun tashi suna aikata wani aiki, kasala yadda ana ma aiki. Ka zalunci kanka. Da yanda ka tashi da mi za ka samu? Lada. Ba wai zalunci irin wanda kake nuhi ba, na mutum ya zalunci dan uwanshi, ba shi suke nuhi, su sahabbai ba su aikata wannan. Zaluncin da suke nuhi, misali, ba mamaki makwabcinka kana ji ne da dare yana mukusina, ya tashi yana kiyamul laili, kai kana ta kwana da kanka. Kai ko lokacin da ka jawo bargo, ka zalunci kanka. Saboda ka zargi kanka, inda ka sani da ka tashi. Ko ba haka ba? Ga abin da ya kamata ka yi shi na alkhairi, sai ka yi abin da bai kai gare shi ba. Ka zalunci kanka, dan da lada ka zaza ba ka yanzu ko ka rage maka kanka lada. To irin wannan ne suke mamakin wane ne daga cikin sun da bai zalunci kansu. Sai annabi ya ce ba wannan zalunci ake nufi. Zaluncin da ake nufi shine wanda Luqman ya faɗa ga ɗansa, wa idh qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Yace shine zaluncin da ake nufi. Mana zalunci da ake nufi shirka. Shirka. Ga Luqman yana faɗa ga ɗansa, yana mai wa'azi, ya ce ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗana karkai shirki ga Allah, inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne mai girma. To ashe shine zaluncin da Allah yake ne, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin. Mu ne masu imani su ne wanda ba su garwaye imanin su ba da shirka. Allah ya ce ulaika lahumul amn, wannan su ne masu samun aminci. Allah ya ce wa hum muhtaduna, kuma su ne shiryayyu. Allah ka samu na cikin su. Na'am.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
To duka wannan gwagwarmaya da Allah ya labarta muna wadda Annabi Ibrahim ya yi ta da mutanensa. Allah ya ce wa tilka wancaninka waccan hujjatuna ita ce hujjanmu. Atainaha Ibrahim wadda mun ka bayar da ita ga Annabi Ibrahim. Kadiba inda yake tunkara dukkanin kowane mutane masu bautar gumaka, yanda Qur'ani yake ta karantar da mu, da za a ta korowa ayoyi Wanda Annabi Ibrahim ta gwagwarmaya da mushrikai masu bautar gumaka ma kawai, Allah awa 2 ba za su isa ba. Mun gani kuma za mu ta gani yadda yake ta gwagwarmaya da su. To kuma ga masu bautar tauraro mun gani, ga masu bautar wata, ga masu bautar rana, ga Namarud mun gani baya, wanda shi da abi ya sama an kai can da shi, ya ce ka kana cewa kana da Ubangiji, wane ne Ubangijinka? Saboda shi ko Allah ya bashi mulki, yana daga cikin mutanen da an ka mallaka ma wannan duniya, sun samu mulki. To mulkin sai ya nuna mai shine ma Allah gaba ɗaya. Duk wanda ya ce ba Allah ba ne zai ɗauki mataki akan shi. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahu al-mulk. Shin ba za ka tuna wanda ya jayya da Annabi Ibrahim ba? Shin ba za ka yi dubi zuwa ga wanda ya jayya da Annabi Ibrahim ba? Fi rabbi, cikin sha'anin ubangijin shi, an atahu Allahu al-mulk. Kawai da Allah ba shi mulki. Yace ana uhyi wa umiit. Mina na Ubangiji ka yake yi, ba ya kashe ba ne ya raya. Saboda Annabi Ibrahim ya ce mai rabbi allazi yuhyi wa yumiit, Ubangiji na shine mai raya ya kashe. Yace aiki Ubangiji kake nan, shine aiki Ubangiji ka, shina barazana. Ana uhyi wa umiit, ni ma haka sai in kashe in raya, sai mi kago so ya ai tabe ko kuma don wawanci malam, sai sa hiddo mai mutum biyu bayu, ya kashe guda sai bar guda. Ya ce to sai mi, na kashe wannan na raya wannan, sai mi, kawo wani aiki. Da Allah don mai hankali ya saka ne Annabi Ibrahim yake nuhi. Amma da Annabi Ibrahim ya kai ƙarshe ne duniya ta tabbatar, ya ce eh nan haka ne. To aikin Ubangiji na nabi, fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa ati biha min al-maghrib. To Ubangiji na aiki ne na biyu, tunda nan ka samu yana hitowar rana duk safiya daga gabas. To kai ko yanzu an tashi gobe kai taka daga yamma. Allah ya ce fa buhita allazi kafara, sai aka dumotar da kahiri aka kumetar da shi. Ka gani? To da Allah wannan in babu hujja ana wannan gwagwarmaya. To shine Allah ya ce wa tilka hujjatuna atinaha Ibrahim. Wancan hujjojinmu ne wanda mun ka ba Annabi Ibrahim ala qaumihi, akan mutanansa, dukkanin su yana iya tunkarar su. Kai ƙarshe ƙarshe sai da sun ka ɗauki mataki gaba ɗayan su akan su kashe shi. Allah ya ce shi hijira ya bar gari. Lokacin da ya hijira da shi da Annabi Lutu alaihi salam, sun ka bar wannan ƙasa ta Iraki sun koma ƙasar Sham. Annabi Lutu wannan lokaci yana matashi, yana saurayi, da ya kai inda Allah ya kaddare ba shi manzanci, sai Allah mai sai shi ma manzo, an kame sai annabi, an tura shi ƙasar Sodom. Kaga barazanar da ake musu na a kishe su, dole sun ka bar garin su. To Allah ya ce wannan duka hujja ce wanda mun ka ba Annabi Ibrahim akan mutanansa. Allah ya ce na rafa'u darajatin man nasha, muna daga darajoji wanda mun ga dama. Duk wanda Allah ya ga dama sai ya daga darajar shi. Kana so baka so, babu yanda ka iya. Shi yasa duk idan kana ta dan uwan ka ga Allah ya ɗauka kashi, kar ka yi hasada shi. Kai mai fata alkhairi, kai ma ka roki Allah ya baka rabanka. Amma in Allah ya ɗauka ɗan uwanka sai ka ce kai mai hasada kullum ta kyashin abin, to wallahi ko kamar kai na ma ke ƙara sama da shi, kamar kai ne ke ƙara ɗaga sama. Saboda wannan ƙeyaka da kake yi da shi, sai Allah ta yi sama da shi. Wane ne ya jawo? Amma kai hankuri, kai imani da abin da Allah ba shi, kai ma kai imani da rabon da Allah baka, alhamdulillah. Sai ga kowane Allah ya tsaye sai akan darajar shi. Baka kyashi ne bai kyashin ka. Amma da ka ce kai kyashi ne, to kuma ka buɗo maka kanka aiki. Kullum kana gani Allah ya ta yi sama da shi. Ba ka son ma ana magana ta sai ga magana shi kawai ake yi. In ɓangaren kasuwanci ne, in ɓangaren karatu ne, in ɓangaren mulki ne, wallahi duka ne. In ma ɓangaren mata ne, su ma wa junansu, gidan miji haka ne. Idan kina ƙiyayya da abin ke zamanki, lokacin da Allah zai tusa son ta cikin rayuwar miji. Ƙarshen ta wajen ta sheki sallah shi kire sunanta. Magana zaki.
Ka gani? To shine Allah ya ce narfa'u darajatin man nasha, muna ɗauka darajoji wanda mun ga dama. Inna rabbaka hakimun, lalle Ubangiji ka hakimun, gwani ne mai hikima, alimu kuma masani. Na'am.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين.
Ai ko bai magana ba kun dai gane. Eh, kun sha kira. Fassara sai wani sati insha Allah. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada. Kuskure Allah ya gafarta mu ya dibe cikin zuciyoyin bayinsa. Eh, kuma insha Allah nan da kwana 15 akwai ta yadda za ta kama mu na tahiya wajen wa'azi. Yana za a nemi taimako sati 2 da wannan rana da wata rana ta sama insha Allah. Yana a taimaka fi sabilillah insha Allah. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Don musulmi da a cikin halin kakane ka, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Ya Allah, ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, bayan ka masu bara addu'o'i ta bakuna mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. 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 Allah ka gafarta mana, gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun ka riga mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sawa, Allah ya kyauta makoman mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai darasi na gobe gida an mu.